Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Yanzu za ka yi rijista da sabon wannan website ɗinmu ko kuma ce sabon application ɗinmu da muka buɗe na Mufe. Za ka zo ka yi searching ɗinsa a Play Store kamar haka, na sai da data Mufe kamar haka. Yauwa, sai ka tsanga alamar searching haka, zai maka searching ɗin sai wato kaga application ɗin gashi nan. Wannan shine application ɗin, kaga Mufe gashi nan, zaka shige shi kamar haka. Da zarar ka shige shi, kaga dukkanin bayanan da ke cikin application ɗin. Ka gani, ba jima da ɗora application ɗin ba, ka gani VTU website, ka gani. Kuma sannan za muna sayar da data a cikin ɗan ƙaramin farashi. Za ka iya searching ɗinsa ne a iya Play Store, za ka same sa da iya Google, a iya Play Store muka ɗora wannan application ɗin. Yau to za mu shiga cikin application ɗin haka, ko kuma za ka iya zuwa ka yi searching ɗinsa a ta browser. Na sa masa security ne saboda kai ya kasance ba security a kansa. Yawwa, kamar yadda ya ga ɗin nan ya kasance, ka gani yadda yake, ka gani yadda cikin application ɗin yake, ka ga yadda website ɗin yake, ka gani nan wajen ga button button a ƙasa wanda za a gani a can kan application ɗin babu su, wanda ya zama screenshot na application na Play Store babu su. Amma dai za mu shigo cikin browser kamar haka, za mu login, za ga za mu buɗe muku website ɗinsa idan kana so ka using ne da website ɗinsa. Yawa, kamar haka. Kuma sannan akwai tsarin rufa da kyau a kan sanfe. Yawa, to za ka wani akwai mufe ganin mufe.com.ng. Yawa, shi haka. Yawa, ga wani mun yi searching kamar haka. Yau wato zarar mun yi searching, ka gani yanda ya kawo mu. Wannan shine Mufe, gashi nan. Wannan application ne, wannan website ne mai matuƙar sauri. Yau wato ka gani yayi login ɗin mu zuwa nan wajen. Amma yau ne za mu da account, bari mu creating ɗin wani sabon account ɗin, gashi nan kamar haka. Yau mun yi creating na, za mu creating na sabon account. Ga nan wajen an saka mana first name, bari mu saka kawai sabo, sai mu sa account. Yawwa, to kamar haka sai mu saka, sai ga phone number, sai mu saka 090 22 55 Yawwa, to kamar haka sai mu bar shi haka, sai mu zaɓa samu Gmail ɗin da za mu saka, sai mu saka Sani Salisu @gmail.com. Yawwa, to sai mu tsanna continue. Yawwa, to bayan mun continue, ga nan wajen ya ce mu zaɓi state ɗin da muke a Nigeria. Yawwa, amma ko iya application ɗin iya 'yan Nigeria ne za su iya amfani da shi, don iya 'yan Nigeria za su iya ɗauko wani application ɗin a Play Store. Na wajen za mu yi login ne na password, ko bari mu saka admin haka, sai mu ƙara admin. Yawwa, sai mu sau wajen referral ɗin nan. Referral ka saka wannan number 09065585136. Ko da ce baka saka komai ba a wajen referral ɗin nan ba, to referral ɗinka zai yi baka da wata damuwa. Sai mu taɓa wajen wannan register ɗin nan kamar haka. Yawwa, gashi nan yana searching. Yawwa, gashi nan register successful, ga nan ya redirecting ɗina kai tsaye. Yawwa, ga nan cewa in yi saving na password ɗin, amma dai ba zai yi saving na password ɗin. Yawwa, gashi nan na yi saving na password ɗin. Yawwa, to ka gani ga nan yanda tsarin cikin wannan website ɗin namu na Mufe yake. Yawwa, kuma sannan za ka iya taɓa wannan fund money ɗin domin adon ɗin kuɗi, domin cewa ba mu buɗe wajen ba dai zuwa yanzu, amma dai za mu buɗe wajen. Ga yi nan babban tsarin da za ka bi domin sa kuɗi. Gashi nan nan wajen ga mun yi muku bayanin tsarin yadda za ka sa kuɗi a wannan manhajar. Gashi nan za ka turo kuɗin ne zuwa wannan account number ɗin na Opay account ne, ga nan username Ibrahim Muhammad Sani. Wannan account ne na Opay. Ga nan nan kuma za ka ɗauki wannan number Ka je ta WhatsApp ka turo receipt ɗin da phone number ɗinka. Receipt da phone number za ka turo na kuɗin da ka turo, za a saka ma kuɗin ka kai tsaye, babu wata damuwa. Za ka iya taɓa kuma wannan wajen na ga wajen nan dai na siyan data. Za ka iya taɓa wannan wajen kuma na contact ɗin nan. Za ka taɓa wajen contact ɗin nan kamar haka. Da zarar ka taɓa wajen contact ɗin, ga nan wajen gaba ɗaya, ga nan wajen za ka ga Gmail ɗin da za ka iya yi mana, ga Gmail ɗin da za ka iya turo mana message. Nan kuma za ka iya kira mu. Nan kuma WhatsApp ne na wannan ya kira mu, clicking wannan zai connect da mu kai tsaye mai WhatsApp. Nan kuma group ɗin mu ne, nan kuma Telegram ne wanda za ka iya zuwa. Nan kuma za ka iya turo mana message kai tsaye, ka saka Gmail ɗin, ka sa sunanka, ka sa subject ɗin da za ka turo mana, kuma sannan ka turo mana ko da ce wani problem ne ko wani ƙorafi ne ko wata shawara ce, duk za ka yi contact ɗin mu ta nan wajen contact. Sai kuma tsarin siyan data, ya ake siyan data ko kati? Wannan shine wajen kati. Idan muka taɓa wajen kamar haka, to wannan mun taɓa wajen kamar haka, yayin ya shigo da mu wajen, za mu iya taɓa nan wajen kamar ga nan buy item, za mu zaɓi kamar MTN haka. Nan wajen za mu saka amount ɗin, kamar a ce za mu sai na ₦100 haka. To za mu bari nan wajen BTU ɗin nan, za mu bar shi haka. Wajen phone number kuma za mu nemi phone number mu saka haka. Ga nan wajen ta nuna mana cewa wannan phone number ba ta wannan network ɗin bace ba. Ga shi nan MTN, a ba ta wannan. Za mu cire wannan code ɗin na ƙarshe ne, sai mu mai da shi 0 haka. Ga nan 09065. Yau wato ga nan ya mana good akan wannan number. Ga nan wajen ₦100 za mu saka, sai mu taɓa wannan good ɗin kamar haka. Da zarar mun taɓa haka, to shi kenan, sai mu saka taɓa wannan yes, sai mu saka 1234 1234. Idan ka dama kuma za ka iya canza wannan payment na transaction ɗin. Idan ga dama za ka iya canza shi kai tsaye. Ka gani ya saka wani error, banda kuɗi, babu kuɗi a ciki, domin yanzu ka buɗe wannan account ɗin. Yauwa, to sai mu back. Da zarar mun yi back, za mu zo wajen siyan data kuma. Zan nuna muku yadda za ku je ku canza wannan pin ɗin. Bari nuna muku yadda za ku sayi data. Yau da zarar kun sai kun zo wajen siyan data, za ka zaɓi network ɗin, kamar network ɗin da za ka sayi data. A nan wajen kuma za ka zaɓi kamar SME. Duk data da za ka saya za ka saka SME. Ga nan wajen wannan new user ne, MB 500 za a siya masa da shi ta 140, 1 gig kuma za a siya masa ita 280. Ga nan 2 gig kuma za a siyar da ita, 2 gig kuma ga nan za a siyar da ita 480. Ga nan 3 gig za a siyar da ita 700. Ga nan 5 gig kuma za a siyar da ita 1220. Yau wato wannan shine farashin data mu na yankin da sai sauran layuka su ma duk muna da farashin da muke badawa na data. Yayin duk su ma kusan duk farashi ɗaya ne da muke badawa na data. Duk kusan farashi ɗaya ne da muke bayarwa na data, gashi nan. Yau wato za ka iya zuwa ka sai data cikin kwanciyar hankali a cikin wannan website ɗin, kuma sannan a tura maka data ka in minutes, babu wata damuwa. Nan kuma za ka iya zuwa ka duba price na data. Duk price ɗin da muka saka data mu gashi nan. Duk price ɗin da muka saka data mu za ka iya zuwa ta nan wajen ka duba shi, gashi nan. Duk price ɗin da muka saka data mu za ka iya zuwa ka duba ita nan wajen, babu wata damuwa. Yawwa, to kuma dai sai dai ka haƙuri da wannan notification ɗin, dan ko da yaushe dai ka shiga ka fito sai ya fito wannan notification ɗin. Yawwa, sai mu zo daga nan wajen ya shiga wannan wajen in za mu sai electronic ne da dai sauransu. Yawwa, to sai mu zo mu ƙara taɓa wannan menu kamar haka. Nan wajen ga nan wallet wallet transfer. Ga nan wajen za mu iya duba transaction, don mu wajen transaction ma zai burge ka. Yau ga nan mun taɓa wajen transaction. Ga nan wajen babu da wani transaction ko ɗaya, babu da wani transaction ko ɗaya a nan wajen. Gashi nan wajen duk transaction ɗin da muka yi zai nuna mana su. Yawwa, to idan sai mu ƙara yin back kamar haka. Nan gaba za ku iya yin wallet wallet transfer a wannan application. Za ka iya biyo na profile ɗinka kamar haka domin ka canza abubuwa. Yau da za ka yi biyu na profile ɗinka kamar haka, ga nan, ga Gmail ɗin da muka amfani da shi, ga phone number da muka amfani da shi, ga sunan da muka saka. Yau to wannan shine referral link, referral link wanda zaka iya amfani da shi kai referral ɗin wani ya zo kai ma ka samu commission a dukkanin wani abin da yi zaka samu commission. Da wani API document, API document API ne wanda zaka iya ɗauka idan kana da wani website ɗin haka kai ma na sai da data, zaka iya zuwa kai amfani da shi, wanda za a baka service kyauta, wanda za a baka service kyauta, wanda kai ma zaka saka farashin datar ka wanda zaka duka siya. Yau wato amma mu dawo cikin wannan profile ɗin kamar haka, mu ƙara zuwa cikin profile ɗin nan kamar haka.
Yauwa, kamar haka. Idan kana so ka sauya password ɗin da ka saka, zaka taɓa nan ne. Nan kuma ga yanan change pin, ga nan wajen zaka taɓa nan wajen domin zaka saka tsohon password ɗinka, ka saka sabon, ka sa sabon. Nan wajen ga nan zaka saka sabon har sau biyu. Nan wajen kuma change pin ɗin nan kamar haka, zaka taɓa wannan wajen pin ɗin. Nan wajen zaka saka all pin. Menene wani all pin? Ga nan ya nuna maka shi a nan wajen, gashi nan guda huɗu ne, guda huɗu ne, 1 2 3 4. Zaka saka su a wajen 1 2. Yauwa, zan saka all pin, ga nan 1 2 3 4, 1 2 3 4. Nan wajen kuma zan saka dukkanin wani pin da nake son na saka. Kamar bari na saka 5 5 5 5 guda huɗu. Bari saka 5 5 5 guda huɗu gani.